Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 27. Dariya suka sanya a tare, daga nan suka ci gaba da fira tamkar ba kuɗi ake ja ba. Momi, sai mun zo suna ko? A'a, ku yi zaman ku. Idan lokacin bikin Mahmud yayi sai ku zo. An tsaye da lokacin ne? Eh, nan da wata 2 tare da na Basira za a haɗa. Oh, Allah ya kai mu. Amin. Momi, waye na ya samu matar? Lababatu ce. Momi, Lababatun dai? Kika na ce? Eh, ko kai ma kana cikin yan adawar ne na kada ya aure ta bayan shi ya gama lalata mata rayuwa? A'a, ina murna kam. Dan da a ce haka iyaye ke jajircewa akan yaran su da ke lalata yaran mutane sai san aure, tabbas da yawan zinace zinace ya ragu. Haka ne Hamid, amma sai kaga iyayen su ne masu marawa yaran baya ma akan su lalata ɗiyoyin jama'a saboda ƙarancin tsoron Allah. Mu dai kan mun gode Allah da ya bamu iyaye na gari masu rintsa ido su yi mana hukunci ko ba zai yi mana daɗi ba kuwa. Hamid, gatan kenan ka hukunta naka ko don kada duniya ta zage ka, balle ma babban tarbiyyar kenan rintse ido ka hukunta su tare da nusar da su aiki na gari. Wallahi haka ne kam, Allah ya bar mana hukumomi mu yi ta faranta muku. Amin. Bayan sai sallama ne ya kirawo Labiba, amma har wayar ta tsinke bata ɗauka ba. Kwantawa ya ci gaba da nazarin wani labari wanda shi kaɗai ya barwa kansa sani. Da dare duk suna saman dining suna cin supper wanda Abi ne ya yi oda a restaurant. Kowa ya mai da hankali yana bawa cikinsa. Ita kamar Masa'u ta sauke ƙasa sai wasa da spoon take. Little ce ta matsa dab da kunnen da ta ce, "Lafiya kuwa kike, sister?" Kamar ba za ta amsa ba don har Little ta fidda rai da jin amsar, sannan ta ce, "Kaina ke ciwo." "Ayya, sannu, ki ci abinci sai ki sha magani." Gida kai ce Labiba wacce ke sauraron su ta dafa shoulder ɗinta ta ce, "Bebin mu." Ɗagowa Ruma Sa'u ce ta zuba mata idanu. "Subhanallah," Labiba ta farta cikin ranta domin kallon da Ruma Sa'u ce mata sai kamanninta da mami ya kuma bayyana. "Me ke damun ki?" "Nothing, aunty." "Kin tabbata?" "Eh." "Okay tam. Maza ki bani plate kamar yadda kika ga Little ta kusa yi." "Sorry aunty, wallahi ba zan iya cin abu mai nauyi ba." "To bari in haɗa miki tea." "Thank you, aunty." "Babu komai dear." Tana gaba haɗa mata tea ɗin kuwa ta ɗauka ta koma falo. Little ta bi ta riƙe da plate ɗin abinci, a biyar kasu da idanu ba tare da ya ce komai ba. "Uncle, yarinya can tana ɗebin min kewar mami ta wasu ɗabi'u. Shi yasa kuka ƙi ba min mamin labarin ta kenan?" "Yi uncle, so muke mu bata mamaki biyu cikin lokaci ɗaya. Kaga in ta dawo girkin mu za ta ci, sannan ga mai kama da ita tare da mu." "Ai kam sai dai ku bata na abincin, dan na riga da na bata labarin Ruma Sa'u. Na san ta ƙyale ku ne kawai sai ta dawo." "La uncle, sai da ka faɗa mata. Na gano kiran mu magulmata da ta yi da Little da na matsa akan gulmar mu muka yi. Akan gulmarsa muka yi, sai ta ce idan ta dawo za mu gani." Hajar kenan, komai nata cikin natsuwa natsuwa ne. "Ai kam dai uncle, ka yi dacen abokiyar zama. Ke ma Allah ya baki abokin rayuwa na gari." "Amin." Ta amsa cikin kulle idanta. Jawad da ke gefe su ya kwashe da dariya. Ta kai masa duka ya bar wurin da gudu. "Kin ga na manta ma maganar zaman da nace za mu yi da Dr. Hamid kwanaki. Ai kam shi ma ya manta ne, amma zan tuna masa. Ranar weekend sai ya zo. Tam, sai na gansa." Kamar yadda Labiba ta ce hakan akai, dan suna idar da sallar su bayi suka fada kicin, sauƙi wannan ɗore wancan. Haka Ruma Sa'un da Little Ruma suke ta yi. Yayin da suka zame wa Labiba TV dan idanu kawai ta zuba masu, tana ɗaukar darasin da ta ƙi mai da hankali akai saboda bata bawa koyon girki muhimmanci, amma a yau ta ji kunya ya kama ta. Ganin ƙannenta wanda ta bama shekaru masu tazara suna abin da ko da kuɗi aka haɗa ta ba za ta iya ba. "Wai Little, dalilin da yasa kenan kika dage cewa mu za mu yi abincin tarban mami?" Ta jefa wa Little Ruma tambaya. "Eh mana mami." "Eh mana aunty." "To wai duk yaushe kika koyi kalolin abincin nan ban sani ba?" Dariya ta kyalkyale da shi ta nuna Ruma Sa'u. "Ita ta koya min lokacin kina can tare da Uncle Hamid, kuma idan kika kai ni gidansu muke dafa wa Uncle Hamid abinci ya sanya mana albarka." "To ke baby Ruma, wa ya koya miki girki kina yar mitsitsiyarki?" "Momi na da Mama Haule, kuma ni ina son girki shi yasa ma na iya da wuri. Don momi na cewa duk abin da kake so baya baka wuyar iyawa." "Haka ne, duk abin da ka sanya kanka ba da jimawa ba za ka ga ka zamo gwani."
Labiba ta ambata cikin matsowa tana kallon yadda Ruma Sa'u ke haɗa salad. Bebin mu and Little, ina son nima ku koya min girkin nan. Ta furta a hankali. Dariya da Little ɗin suka kwashe da shi ne ya ankarar da ita abin kunyar da ta afka na cewa yara ƙanana su koya mata girki. Wayan cewa ta yi ta hanyar amsar haɗa jus ɗin da Little ke yi, don wannan kan ba matsala ta iya haɗa shi. Hatta Abi ya jinjina masa domin yana shigowa falon ƙamshin ya tarbe sa. Kasa haƙuri ya sai da ya isa dining ɗin ya soma buɗewa duk kuwa da roƙon da Little ta masa akan kada ya buɗe komai, burinta sai mami ta iso ta buɗe da kanta. Jinjina kai ya tare da ɗaukar donut ya gutsira ya limshe ido. Club Labiba ta sanya, Jawad ma yana taya ta. Kai Labiba, kun yi aiki mai kyau. Wannan kayan gara haka, ai sai maman naku ta mance inda take da zarar ta ji ɗanɗanon sakwa. Uncle, wannan aiki na Little ne dan ni yar kallo na koma. Kai haba. Ta ya suka iya wannan uban aiki suna yara ƙanana? Uncle, ai abin baiwa ce daga Allah, Little ta amsa mai. Lalle sun tsallake babban ƙalubalen zaman gidan miji a matakin farko. Kau da kai Labiba ta dan gani take tamkar magana uncle ya sakar mata. Bayan mintoci 30, Abi ya shigo falon ya dubi Labiba. Labiba, tafi ku shirya, jirgin na dab da sauka. In kun kammala, muna jiran ku a mota da my boy. Ya ja hannun Jawad suka fice. Amsawa ta tare da shigewa bathroom ɗinta inda ta baro su Little Ruma na shiryawa. Little ta tsuke cikin rigar Turawa na riga da wando, ta rufe long hair ɗinta da hula mai faɗi, sai ta koma tamkar ɗiyar taso. Ruma Sa'u kuwa dogon riga ta sanya red mai ratsin golden, ta yi rolling da gyalansa, sai ita kuma ta fito tamkar Balarabiya. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ba ta cikin walwala, dubi da yadda take aikin ya mutse fuska akai-akai, kuma idanunta sun canja kala. Sai da Labiba ta gama shiryawa ne cikin doguwar rigar shadda, sai kawai Ruma Sa'u ta kwanta ta ce, "Anti, ku tafi, kai na ciwo yake ma, na san idan na samu barci zan dawo normal." Sorry dear, taso mu je tarban mami, kin ga gidan babu kowa, kada ki ji tsoro. Ba zan ji ba, tunda na saba zama a gida ni kaɗai idan uncle ya tafi aiki. Bebin mu, ki daure mu je ko dan Little, kin ga za ta yi fushi kin ki zuwa tarbo maminta. Tashi ce ba tare da ta sake magana ba, ta fice. Little ta kama hannunta cike da ɗoki ta ce, "Na ƙosa an ga mami a gabana sosai, na ji kewarta, dan ba ta taɓa tafiya mai daɗewa kamar wannan ba." Jin Ruma Sa'u bata kula ta ba, sai ta sake taɓa ta, ta tafi da gudu ta shige gaban mota. Kusa da Abi ta hakimce tana yi wa Jawad gwalo don jin magana. Akan hanya kowa ka kalla yana cikin nishaɗi, amma ban da Ruma Sa'u, wacce ta soke kanta tsakankanin lamps ɗinta. Ba komai ke dama ruhinta ba sai son tuno wani rayuwa da take jin kamar ta taɓa yin sa, amma tuno sa ya ci tura. Lamarin da ke bata ciwon kai kenan a lokuta da dama. Labiba ce ta dafa gadon bayanta cike da tausayin halin da ke ciki, ta ce, "I'm sorry baby mu. Ban san ciwon yayi serious ba, da ban matsa miki sai kin ba. Ba komai anti, kawai ki min addu'a. Abin da nake ji a nan ɗina ya daina." Daura hannu Labiba ta yi kirjinta inda ta nuna mata, ta ji yana harba da ƙarfi da sauri. Ta cire hannunta ta kama fuskarta wanda idanunta ke kulle. "Look at me, baby Ruma." Bude ido ta wanda suka ƙara canja kala akan ɗazun. "Faɗa min me ke damun ki bayan ciwon kai?" "Kewar wani abu wanda ban san meye shi ba, sannan haka ina jin wasu lamura kewaye da ni wanda shi ma ban san ko meye ba. In nayi ƙoƙarin son gano su sai ciwon kai ya rufe ni." Sannu, yanzu ki watsi da son tuno sa saboda ciwon kan da ke. Anti Labi, rungume ni, kuka nake jin yi, kuma ina son ganin momina. Rungume ta Labiba ta cike da jin tausayin ta aina, tabbas bisa alamu tana dab da dawowa tunaninta. Ta ambata cikin ranta, a zahiri kuma rarrashin ta ci gaba da yi har suka isa airport ɗin. To mu je, kin ga kowa ya fice sai mu kaɗai. Anti, ki bi su kawai, zan jira ku a mota saboda jiri nake gani. Ayya, sorry. Bari idan mun kai mami gida sai in kai ki asibiti wurin honi. Juya kai ta gefe, Labiba ta shafa kanta ta fice da sauri. Little ce ta soma hango tahowar mami ta tafi da gudu, amma tana zuwa maimakon mamin ta tarbe ta sai ta miƙa mata Nur ta iso gaban Abi da sassarfa. Ya ware hannaye ya faɗa ta faɗa ciki. Labiba ta yi hanzarin kau da kai tana murmushi. Kunnenta ta ji an kama, ta juya da sauri ta yi arba da mami. Ta fada jikinta tana dariya cike da murna garinta. To wa kike juya ma baya? Afwan mami, wai kunya na ji. Nok ta bata mara zafi a kai ta kuma kankame tana dariya.
Allah ya ci gaba da datar da mu.
Wallahi mami, babu ruwana da ke tunda ni na so matarbarki. Amma sai kika miƙo min wannan ƙaton ɗan naki. Little Ruma ta ambata.
To tunda dai kin matsa sai kin san wani abu akan mai Ruma, bara na sanar maki a taƙaice. Ruma Sa'u dai mahaifiyarta ta rasu saboda halin ta shiga na gogewar tunani. Sai su momi suka zame mata garkuwa, inda suka ɗauki nauyin kula da dukkan lamuranta.
Abi ne ya amshi Nur wanda ke ta ɗaga masa hannu wai ya gane shi. Tana ɗaga Little Jawad shi ma ya ce sai an ɗaga shi.
Yanzu haka tana rayuwa ne bisa mantuwar tunani. Duk abin da ya gudana gare ta shekaru 13 baya, ta manta su.
Tana dariya ta sauke ta ta ɗaga shi ma. Bata sauke shi ba sai da suka iso bakin mota inda Little ke biye da ita na ƙorafi.
Sai wanda take kan yanzu, wanda bai gama cika shekara ɗaya ba.
Sai Labiba na yi mata dariya.
Ikon Allah. Amma na tausaya mata. Ya Allah ya bata lafiya, ta dawo tunaninta kamar kowa.
Hayaniyar shigowarsu ne yasa ta buɗe idanunta da ke kulle. Ta sauke shi a na mami wacce tana shigowa idanunta ya sauka akan na Ruma Sa'u.
Amin. Gaskiya na ga tana wasu lamurra kamar mara wayo.
Ya rabbil izzati.
Da wayanta. Shagwaba ne kawai ya so yi mata yawa.
Mami ta ambata da ƙarfi. Dafe kai Ruma Sa'u ce wanda take ji tamkar zai fice daga jikinta.
And please, maganar ya tsaya tsakanin mu, kin ji Hat? Insha Allah ba mai jin lalurar da ke tare da ita.
Calm down, Mami Ruma. Idan mun isa gida za ki ji bayanin wace ce ita.
Godiya nake haskena. Babu komi.
Dama na san za ki shiga ruɗanin ganin photocopy naki fiye da Little.
Amma Honi, me zai hana wancan yaron ya zamo malaminta tunda kaga apartment ɗin ku ɗaya kullum zai iya zuwa karatu ba tare da gajiya ba.
Motsa kai ta tare da zaunawa kusa da shi, amma idanunta na kan Ruma Sa'u. Yayin da su su Little suka dawo backseat suna so mu tafiya, Ruma Sa'u ta kuma buɗe ido ta sauke a na mami.
Me kika sani game da shi? School ɗin mu ɗaya, amma na wuce su da shekara ɗaya. Yana karantar injiniyarin, yana da hazaƙa sosai.
A jiya zuciya mamin ta ja ta kau da kai da hanzari ƙirjinta na harba.
Na san haka a bakin coursemate ɗina wanda ɗakin ɗaya ce. Ya ce guy ɗin ya samu nasarar zuwa UK ne bisa tallafin scholarship.
Barka da isowa mami. Ruma Sa'u ta furta a hankali.
Dan Zaria ne, mahaifinsa talakawa ne.
Yauwa, mamin ta amsa ita ma a hankali.
Shi ya sanya mai da hankali akan abin da ya zo yi.
Wai na san matar nan da muryarta.
Baya da aboki sai Sahal, wanda shi ma ɗan ɗakin su ɗaya ne.
Ruma Sa'u ta ambata a cikin ranta. Kwantar da kai ta jikin Labiba wacce ke lura da takunta tare da na mami cikin daurewar kai.
Yana da kamewa fiye da tunani. Wannan dalilin yasa na roƙe shi da ya zo yana yi wa Little lesson akan lissafi saboda ba ta gane darasin sam.
Aunty Labi, sauke na gida, ina jin kaina zai rabe biyu. Ta yi maganar tare da fashewa da kuka.
Kuma yakan koya mata karatun addini dan babansa malami ne, yana da sani akan addini.
Ya salam. Labiba, me kika yi mata? Babu komai uncle, ko gida take son komawa.
Masha Allah. In haka ne na samu wanda zai so ma koyar da Baby Ruma kafin ta soma halartar makaranta.
Oke ta. Ba ni kwatancen gidan sai mu sauke ta. Ai ta yi ƙoƙari.
Yes, hakan zai fi.
Hakan kuwa aka yi har gida suka kai ta.
Kuma kai ma sai ka ƙara zamowa malaminta tare da ke ba.
Labiba ta raka ta ƙofa sai ta ga ta buɗe ta shiga. Sannan ta dawo. Abi ya ja suka wuce.
Dariya ta ta kalli inda suke ta ce, sai ka fidda mata sai ka fidda mata tsanata a ruhinta.
Mami na ta wagen gidan cikin wani yanayi. Labiba, me kika sani game da yarinyar ta?
Sannan zan shiga jikinta na zama malamarta a fannin Turanci dan ka san madam ɗin taka ko ɗiyan Turawa su ja baya.
Mami ta jefo ta jefo mata tambayar. Mareni ya ce kamar yadda Hamid ya sanar min. Sai me kuma bayan wannan?
Club ya sanya suka kyalkyale da dariya.
Shiru ta domin ta yi wa Hamid alƙawarin
Sun shagala da hira ba su san sadda Malam Usman ya sallami su Ruma Sa'u ba. Shi ma ya tafi.
za ta bayyana wa kowa labarin losing memory da ta yi ba.
Oke, waye sunanki? Little ta tambayi Ruma Sa'u.
Ina sauraron ki. Mami ta katse mata tunaninta.
Sunan mu ɗaya, amma Uncle Hamid na kira ta da Baby Ruma.
Shikenan abin da na sani. Amma idan kina son sanin waye ita, Hamid zai iya zuwa ki masa tambayoyi.
Ladi kuma baby na, Momi kuma Dota. Sai Uncle Mahmud kuma mental.
Ina da tabbacin za ki samu gamsassun amsoshi.
Amma Momi ta yi masa faɗa. Ya daina ce min haka.
Zan so ganin sa kuwa, saboda jikina ya bani ina da alaƙa da ita.
Lalle kina da suna da yawa. Ni kuma Little ake ce min.
Sai dai na kasa gano ta ina muka haɗu.
Ko Ruma.
Alhalin ni ban rayuwa a inda ta taso ba.
Mami ce kaɗai ke kira ta da antina. To ina mamin take?
Mamin Ruma. Ni kaina na aminta yarinya ta haɗa jini da ku saboda kamanninta ya bayyana jinsin ku ce ɗaya.
Ta yi tafiya dubo jikin mamanta. Allah dawo da ita lafiya. Amin. Zo mu shiga kicin, ina jin shanti.
Mami, abin da na ji farkon ganinta ya bani tabbacin akwai babban al'amari tsakaninmu.
Ni kuma girki zan yi mai daɗi. Ke za ki ƙone fa. Haka mami ke cewa idan na shigo kicin.
Ina jin ƙaunarta ga kuma wani tausayinta da ya nashi ƙirjina.
Ni kam tare da momi na muke girki. Wata rana ma ni kaɗai nake dafa abin da zan ci kuma mai mugun daɗi.
Yanzu dai Labiba, muna son ki kira mana dakto gobe don ya yi mana warwara.
Mu je ki nuna min kicin ɗin. In dafa mana ki ji irinsa.
Insha Allah uncle zan sanar masa. Allah ya baki iko.
Oke, mu je in gani inda gaske ne.
Amin. A wani state Hamid ɗin yake a Najeriya.
Ke bana ƙarya, tambayi uncle ki ji.
A Kaduna yake mami.
Kowa ya sani da faɗar gaskiya.
Okay. Sada suka isa gida mami kasa cin komai tai sai da Little ta soma kuka na taƙi cin girkin su.
Saboda mai ƙarya ɗan wuta ne. Kuma an ce ko da wasa kai ta haramun ce. Eh, na sani da Malam Sharif na yi mana wa'azi a Islamiyya.
Sannan ta sanya Labiba ta bata kaɗan. Tana gama kuwa tana gama ci kuwa ta shige bedroom ɗin Abi.
To kada ki sake ce min ina ƙarya. Ban sakewa twinsies.
Ruma Sa'u kuwa na shiga falo ta zube kan kushin dafe da kai.
Dariya suka sanya cike da yaranta suka shige kicin.
Ganin son tuno inda ta san mami na shirin tafiya mata da numfashi sai ta koma ambaton sunayen Allah.
Ruma Sa'u ta kayan vegetable sai ta ce bari ta yi miyar ganye da farar shinkafa.
Babu jimawa bacci ya ɗauke ta.
Ita da Little na zaune gefe sai binta da ido take yi.
Ko da Hamid ya dawo bata sani ba. Gyara mata kwanciya ya watsa ruwa ya dawo falon ya kunna system.
Kimanin awa ɗaya kicin ya ɗauki ƙamshi, Little ta soma tsalle cike da murna.
Yana tsaka da aiki ne tsinkaye maganar ta ƙasa-ƙasa da alama mafarki take.
Ganin abinci ya kammalu. Dama kaɗan ta musu suka zuba a plate suka baje a falo. Suna tsaka da ci ne Abi ya shigo.
Dawowa gaban ta yi amma ya kasa fahimtar abin da take faɗa.
Ganin yara biyu iri ɗaya sai ya shiga ruɗani.
Ganin ta soma kuka tare da kaiwa iska duka.
Little Ruma ta taso da gudu ta ɗane sa.
Sai ya soma tofa mata addu'o'i.
Abi, kaga ƙawata kuma sunar mu ɗaya.
Saukar yawunsa a fuskar ta ne yasa ta tashi a firgice tana ganin Hamid ta fara jikinsa ya ƙoƙarin janyewa ta kuma kankane tana faɗin shi ne zai cuce ni mugu ne shi wane sai ta dakata da motsin da take tare da janye jikinsa ta ture wuri ɗaya.
Ita ce ma ta yi mana girki mai daɗi. Zo mu je ka ci ka ji. Har ya fi na Anti Labi daɗi. Ajiyar zuciya sauke ƙaraso Ruma Sa'u ta sunkuya ta gaishe shi. Ya amsa cikin ƙare mata kallo dan ganin yayi har ta fi Little kama da mamanta.
Mai Ruma, sanar da ni wanda ya shigo gidan nan sai ta bana Shiru tai cikin sauke ajiyar zuciya.
Yana shirin jefo mata tambaya ne Labiba ta shiga tana kiran Ruma Sa'u da za su wuce gida. Labiba, a ina kuka samo mai kama da mamin ku fiye da Little?
Bebin dad. Yi min magana mana. Babu kowa.
Kanwar Dr.
Mafarki kika yi? Eh.
Hamid ne da zai dawo ya taho da ita.
Ban labarin abin da kika gani.
Ok, amma zan so ganin dakto don yi masa tambayoyi.
Wani ne ke son taɓa min jiki kuma mummy ta ce min duk mai yin haka ba shi da tarbiyya.
To bari in sanar masa yanzu.
Kin san shi a zahiri?
A'a, ko ba yau ba, idan ya samu lokaci, ta ce ina son ganin sa.
A'a. Fuskar sa a kulle ne da Max na kasa gane shi.
To uncle.
Ok,
Little Ruma fa?
Amma Hamid ya hana Ruma Sa'u hawa har da hawayenta, amma fir ya hana ta Dan ya ce ta girma da wasan yara.
Ina ta son tuno inda na san sai kawai da na yi barci a cikin ganta tana hauka. Kuma tare muke tafiya tana so mani
Dan za ta girmi Little da kusan shekara 3. Dan kawai yarinyar na da girman jiki ne ta kamo Ruma Sa'u tsawo.
Tare muke tafiya tana so ma nima Tana so na nima ina son ta.
Da za su dawo ya cika su da kayan kwalama.
Wallahi ji ne kamar kada in bar mafarkin saboda har goya ni tai.
Hakan ya taimaka wurin sakin jikin Ruma Sa'u ta daina fushin.
Ruma Sa'u, ko dai matan nan da kika yi mafarki ko dai matan nan da kika yi mafarkin ta ne yau ma kika ganta sai miki kama da mamin Little?
Na hana ta lilo da yayi. A bakin gate ya sauke su Labiba ya wuce da motar gidansa. Sai da ya ɓace sannan Little Ruma ta yarda suka shiga cikin gida.
Ya mata tambayar don ƙara tura ta cikin tunani. Ko Allah zai sa ta dawo memorinta.
Abi, gobe gidan su ƙawata zan yi ne tunda muna hutun makaranta.
Eh, ita ce uncle. Ashe ma a mafarki na taɓa ganin ta.
Abin da Little ta soma faɗa kenan da shigar su falon.
Shi yasa na kamar na san ta.
Little, wace ce ita?
Ta ambata cikin taɓe baki.
Jawad ya jefo mata tambayar dan baya na yana can gidan abokin Abi.
Ruma Sa'u. Ina momi? Tana Najeriya.
Gobe tare za mu je ka ganta.
Shiru yayi, ita kuma ta miƙe ta shiga ɗakin ta.
Mai kama da ni ce. Kai Little, ban da ƙarya.
Bayan ta bi zuwa ɗakin wanda wannan shine karo na farko tun zuwansa ya taɓa shiga ɗakin alhalin tana ciki saboda kiyayewar shari'a da kaidin shaiɗan.
Abi, zan mari yaron ka fa. Ta ambata cikin nuna ita babba ce. A'a, ban da mari Ruma. A dai nuna masa ba kyau ƙaryata mutum.
Ya same ta tsaye tana cire riga.
To ka daina cewa ana ƙarya. Ka san mami ma na dukan mutane in suna daina manyan su.
Jin motsin turo ƙofa ta jiyo a hanzarce abin da ya hango ya sa shi komawa da baya yana jin istighfari.
Naji. Jawad ya amsa cikin tura baki saboda ya tsana a ce Little ta girme sa domin ya kamo ta tsaye.
Ta kanta ganin sa sai kunya ya kama ta. Ta fara toilet da gudu tana kwasar dariya.
Dama can girman ba wani mai yawa ne tsakaninsu ba.
Kimanin awa 2 sannan ta fito tana sinne kai.
Dan na shekara 1 da watanni ne.
Yi ya kamar ma bai gane abin da take yi ba. Ya turo mata bowl ɗin fruit salad da ya haɗa mata.
To masu saurare, a nan za mu dakata.
Thank you. Ta furta a hankali. Bai amsa bai miƙe zuwa ƙofa da ya ji ana knocking. Lesson teacher ne ya zo. Tana gama sha ta ɗauki littattafan addini ta zube gabansa tare da gyara zamanta. Murmushi malamin ya kalli Hamid ya ce, "Doctor, ɗalibata ta fi son karatun addini, musamman Ƙur'ani, domin kullum aka yi ƙari a take ke shiga kanta. Haka wanda ake yi masa a Islamiyya shi ma tana ɗauke shi. Ina ga wannan malaman addini za a yi ko alƙaliya mai shari'a ta fannin Musulunci. Ni kam lauya zan zama in gaji momina aiki a kotu." Ta amsa cikin murmushi, "To ka ji dai doctor, sai a dage mata burin ta ya cika. To amma likita ce, ko kin mance akan hakan na taho da ke ki yi karatu irin nawa?" Ni kam uncle na fasa zama tunda zan dinga yi wa mutane allura kuma ina yanka musu ciki. Wallahi ba zan iya zama likita ba. To ai shikenan, sai in mai da ke wurin momi in taho da twins. Su waye haka? Ƙwaya mai da hankali ku gama karatu. Zan kira miki momi ta nuna miki su. To. Ta juya cikin buɗe Ƙur'aninta inda za su tashi farkon sura Ali Imran. Hamid na sauraron su cike da al'ajaban yadda take fidda ƙira'a tare da tajwid tamkar wacce ta jima cikin koya. Bayan sun kammala da karatun Ƙur'ani suka shiga hadis, daga nan suka ci gaba da karatun littattafai masu sauƙi. A ƙarashe suka ƙara da koyo lissafi da Turanci. Dab da magarbi ya tafi bayan sun yi sallar isha'i ya kira mata momi.
To masu saurare, a nan za mu dakata.